'Yan sanda sun ceto ɗaliban jami'a biyar da aka sace a Zamfara. An cimma jituwa tsakanin ƙungiyar likitoci da gwamnatin Najeriya. 'Yan majalisar wakilai sun ce ba su karɓi kuɗi ba kafin amincewa da ciyo bashi. Amurka za ta amincewa ƙawayenta su baiwa Ukraine jiragen F-16.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce ta ceto ɗalibai biyar na jami'ar Gusau bayan sace su da masu garkuwa suka yi. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Bunu ya faɗa a cikin wata sanarwa a ranar Juma'a cewa wasu mutane ne ɗauke da makamai suka afka a gidan wani mai suna Isa Mai Burodi a yankin Sabon Gari na ƙauyen Damba. Ya ce maharan sun ƙwace kuɗi kimanin naira 200,000 daga gidan mutumin, inda suka wuce gidan ɗaliban tare da sace maza biyu da mata uku. Ya ce samun rahoton ke da wuya dakarunsu suka bazama kuma suka yi nasarar ceto Blessing Matthew da Combat Olola. Ya ƙara da cewa daga baya sun sake kai samame a dajin Ƙarazau, kuma daga ganinsu 'yan fashin suka arce tare da barin sauran ɗaliban da suka yi garkuwa da su. Akwai yiwuwar ƙungiyoyin likitocin Najeriya masu neman ƙwarewa janye yajin aikin da ta shiga nan da sa'o'i 48. Jaridar The Nation da ake wallafawa a ƙasar ta ruwaito cewa an yi zaman sasanci tsakanin ƙungiyar da ministan ƙwadagon Najeriya Chris Ngige a jiya Juma'a, sannan an rattaba hannu a yarjejeniyar fahimta tsakanin ɓangarorin biyu. Ƙungiyar, wadda ba ta ce komai ba game da janye yajin aikin, jaridar ta ce ta buƙaci sai ta yi zama da majalisar zartaswa kafin ɗaukar matsaya game da komawa bakin aiki. Yajin aikin gargaɗi wanda likitocin suka tsunduma a ranar 17 ga watan Mayun nan na tsawon kwanaki 5, a ranar Litinin ne wa'adin da suka baiwa gwamnatin ƙasar zai ƙare na neman a biya musu buƙatunsu ko kuma su zarce yajin aikin sai baba ta gani. Daga cikin buƙatun nasu sun nemi gwamnati da ta musu ƙarin albashi da alawus-alawus, sannan a soke ƙudurin dokar hana likitoci barin ƙasar da sunan aiki a ƙasashen waje bayan kammala karatunsu da sauransu. A gefe guda kuwa, 'yan majalisar wakilan Najeriya sun musanta zargin karɓar kuɗi dala miliyan 15 daga gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin su amince da buƙatar sauya fasalin bashin naira tiriliyan 22 da ta karɓa daga babban bankin ƙasar CBN. Majalisar ta bayyana zargin da maras tushe wanda kuma ba shi da makama. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Benjamin Kalu ya fitar a ranar Juma'a, ya ce sai da suka tattauna da ɓangaren zartaswa da kuma tsatsefe buƙatar kafin su amince. Ya ce matsayinsu na zaɓaɓɓun wakilai, matakai da kuma ayyukan da suke gudanarwa domin al'umma ne. Idan ba a manta ba, majalisa ta dakatar da buƙatar na wani lokaci saboda shawarar da wasu kwamitoci suka bayar ta gudanar da bincike nazari, wato gudanar da cikakken bincike da nazari game da aikin tallafawa al'umma da gwamnatin ta ce za ta yi da kuɗin. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, Amurka ta ce za ta ƙyale ƙawayenta na nahiyar Turai su baiwa Ukraine jirgin yaƙin da ta ƙera na F-16.
Mai baiwa shugaban Amurka shawara kan tsaro Jake Sullivan ya ce Shugaba Biden ya faɗa a taron G7 na mafiya girman tattalin arziki a duniya game da matakin yayin da taron ke ci gaba da gudana a yanzu haka. Sojojin Amurka za su baiwa na Ukraine horo kan yadda za su yi amfani da jiragen, inji Mr. Sullivan. Ukraine ta daɗe tana neman manyan makamai na zamani daga ƙawayen nata, kuma Shugaba Volodymyr Zelensky ya yabi matakin da cewa mai cike da tarihi. Ƙasashen da suka mallaki irin waɗannan makamai ko jirage ba za su iya sayarwa ko kuma bayar da su ga wata ƙasa ba sai da amincewar Amurka. To duka-duka labarun kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku. Ni Nura Muhammad ke cewa sai an jima.